Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu. Ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
To masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Ga waɗanda suka riske mu, duk dai wanda ya ga wannan farfajiya ya san shiri ne na musamman da muke gabatarwa akan abin da ya shafi bukukuwan sallah da ake gabatarwa a waɗannan kwanakai masu albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tabbatar da zama lafiya a yankunanmu, ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Kamar yadda muka faɗa muku kafin mu je hutun rabin lokaci, mun karɓi bakuncin baƙi daga tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da ƙasar Ghana. Malam Aiman shi ya wakilci ƙasar Ghana, tare da kuma Malam Salisu wanda shi ma ya wakilci jamhuriyar Nijar. Malam Salim kuma ya wakilci tarayyar Najeriya. To ni ba ku tambaye ni ba ina na wakilta, ni na wakilci Afirka TV da za mu tattauna da ku a cikin wannan shiri. Malam Salim, a kanka muka tafi hutun rabin lokaci kuma mun dawo, amma yanzu zan ƙara tsallakewa kanka in dawo. Tun ɗazu ban ba Harun Rashid dama ya ce komai ba a cikin wannan zaman. Na san yana nan, yana nan, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya a nan. Ba mu sani ba ko kai ma ko za ka yi muna baiti biyu ne akan abin da ya shafi mun mamaye. A'a, a'a. Kai dai.
Ni ba sha'iri ba ne.
Ok, sai fagen mari da lallashi ko?
Kwarai kuwa, nan na shahara.
To yanzu wa ya taɓa marin naka ko yau din ma babu mari ne?
A'a, jiya ne muka batun mari, yau ba batun mari ba, ba wanda ya mare ni.
To.
Akwai wani abin da dan uwa ya faɗi, da ina buƙatar tambaya daga wajenka.
A'a, faɗi abin da ɗan uwan ya faɗa. Sharhi za ka yi Malam Salisu kenan.
A'a, wani bayani yayi akan cewa bayan an gama, mai kake tambayarsa, mai suka hidima na yau?
Hidiman sallah.
Yawwara, sai ke
an ci tuwo, an sha shayi, za a ajiye shi ya awa 1 ko minti 30.
Eh. To shine nake ƙoƙarin gaya musu cewa a yau din ma an jima kaɗan akwai wani gagaruma abin da muka tanadar wa ɗalibai. Ina daɗa jaddadawa, ba ga 'yan Najeriya kaɗai ba ne ba, ga kowa zai iya zuwa wajen. Babu gate fee, babu ko sisin da zaka biya. Zaka zanna ne ka zo a baka nishaɗi.
Shi dai kake ƙara gayyata.
Kwarai kuwa, dan uwana, eh, ƙwarai
kuwa. Da fatar ka tanadan mai shayi.
A'a, ai duk Duk wani, duk abin da yake buƙata yana wajen.
in babu shayi baya zuwa. To shi za mu sake dawowa kuma ka tanaji baiti in an mamaye ne, in an
abinci, abin sha da Salamu alaikum. Ban gane na tanaji baiti ba.
Ka tanaji baiti wanda za
ka san akwai baiwa da Allah ke wa mutum.
Yau, okay.
Wadda ni ya burge ni matuka sosai, because ba kowa ba ne za a ce kai waƙa nan take. Idan ka tambaye shi ya maimaita abin da ya yi yanzu, ba zai iya kawo ma ba, saboda da kaya kawo.
A tambaye shi?
Bismillah.
Za mu sa ya waƙe ka fa.
Saboda a baka san me ba, akwai baiwa ga mawaki. Ni ina ga yana da abinci a waƙa. In ko zai iya zanna a cikin wannan lokacin ya kirkiro wannan abin, gaskiya na yaba da kwakwalwarsa. Gaskiyar magana, dan abu ne mai ƙarfin gaske a ce ka zanna nan take ka haɗa waƙa.
Kai ka ce kana da abinci a waƙa, kuma kai ka ce kai ba mawaki.
Yana da abinci a waƙa.
Aho.
Eh, ba ni ba.
Ya kana da sai in ce kana tufka kana warware.
Duk yanda ka yi ka sa na yi waƙa, ba zan yi ba. Eh, idan na ga take taken ka, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
To shi ke da kila kana jin kunyan ranka ya daɗe ne.
A ai wato annan shi masarauci ne. Idan mun bar nan wajen, ai abokina ne. Eh, abokina ne sosai.
Kuma abun haka ya kai.
A.
To shi ke da.
Ya sani ai.
Bari mu sake dawowa zuwa ga Malam Salim. Malam Salim, kafin mu je hutun rabin lokaci mu shakata mu dawo, an yi waƙar mun mamaye ta shirye-shirye da makamantansu. Ita rukunin tashar Afirka TV 3 ɗungurungun, babu wata waƙa da aka shirya mata wadda a cire maganar program ko kuma shirye-shirye matasa ko yara da makamantansu, ita kanta tashar a gane cewa wannan tashar ce. Misali, ka san wani lokaci idan gidan rediyo ne aka yi mawaƙa za a faɗi mitocinsa, A ce gashi gashi yadda za ka kama shi da makamantansu. To ita wannan babu wani irin kwatance da aka yi wanda mai kallo da saurare zai gane cewa ai Afirka TV ta ƙunshi kaza, ta ƙunshi kaza da makamantansu.
Gaskiya ne. Kamar yadda ka faɗa haka ne, akwai waƙoƙi, akwai waƙa ta musamman da aka shirya a wannan gida sakamakon yabawa da shirye-shiryensu. So amma duk da dai abu ne wanda ya kwana biyu kuma ba kowane baiti ne zai iya tunuwa a cikinta ba.
Ba na yau ba.
Amma mun ɗan yi amfani da wani ɓangare kaɗan daga cikin amshin waccan ainihin waƙa. Kamar yadda kuma Kamar kuma ba mamayewa ba ce.
Ita ma an mamaye ɗin ce?
Wannan mamayewa, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, yanzu ne aka yi ƙoƙarin a gaya za a shigar da lamarin, saboda muna so mu yi wa 'yan uwa bikin barka da sallah na kewaye da duniya gaba ɗaya, wanda muna so mu fara da yaranmu, saboda muna gaida su baki ɗaya, muna son gaisuwa ta je musu a duk inda suke. To shi yasa muka kawo mun mamaye, muka kawo sababbin baituka a ciki kuma da harshen namu, saboda su saurara, kuma muna so gaisuwar mu ta isa gare su. Yawwa, amma ainihin waƙar da yake Afirka ce, Africa TV ne, akwai amshi a cikin ta da Turanci, saboda kuma mun ɗan yi ƙoƙarin sa Larabci ma a ciki, saboda Africa TV ce, Afirka muke so ta mamaye gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To shi yasa Turanci kuma in ka ɗauke shi da Larabci ko French, wasu yare ne wanda duk Afirka gaba ɗaya in ka yi shi Za a fahimce ka.
Ba za a ji ba.
Kuma duk yaren mutum wani irin yare ne, rotanar shi wace irin rotana ce, zai yiwu a samu a yi nasara yana jin Turanci ko yana jin French, ko kuma ka same shi yana jin Larabci.
To yanzu abin da Hausa ke cewa, kai za ka yi kiɗanka, kai za ka yi rawarka. To yanzu kai za ka yi waƙa ka kuma ka yi anshinka. Ba mu sani ba anshin da Faransanci ne, ka ganin dai babu ba Faranshi in dai ba Malam Salisu ba.
Eh to.
Ko sai ku yi ku biyu ko?
Eh, haka yake.
Yau wato Malam Salisu zai ma anshi in dai da Faransanci za ka yi. In ko da Larabci ne, to ina ga mai martaba ne. In kuma Turanci ne, na baka Malam Aiman. Eh?
Me ka na ka raba kowa ne, me ka bani?
To ai kai nan ana magana ta matasa ne.
Allah Allah ta kan bullo kenan. Allah da iko yake.
Na'am, bari mu ji.
Na'am, kamar yadda ka sani da yake akwai istimar Ingilizi ma a nan cikinmu da yawa, kamar yadda ka bayani, kuma akwai French.
Ƙwarai kuwa.
Eh, za a sha shi kuwa. So za mu fara da ta Ingilizi saboda ita ce wadda ban fi mantawa ba.
Ga kako ga na hannun dama ka, sai in kara ma da gyara.
Ai ka bashi da hannun daman ka.
Ai ka san hannun ɗaya bai ɗaukar jinka.
Wannan kada zai ɗauka wallahi. Ai ka ƙyale shi ci gaba.
To shi kenan.
Great man.
Mai kallo da saurari zai ce kayi zuciya.
A taƙaice ba zuciya ne ba, wato abin da yake so na wannan sun fi kusa. Ni din ba in ta taso zan amsa. Eh, amma ba zuciya ba ne. Allah na tuba, kana nan abin nan ne, abin nan, Allah na tuba.
To shi kenan, bari ya anshin mu yanzu.
Ni ma zan amshi.
Shi ke.
Eh, ni ma zan amshi.
Yawwa.
Eh.
Ka san babba juju.
Na'am.
Da ka ɗiba bola sa zuba masa ba.
Ai zan sa great man a ciki sosai kuwa, kuma zai amsa tun daga mai martaba yana saurara.
Martaba shi nashi ji ne kawai.
Ya kamata mai martaba ya saurari wannan waƙoƙi namu kuwa. Amma duk inda na ce "We are the best", na maimaita "We are the best" sau biyu, to kawai sai ku bi ni ku ce "To the best". Inda na ce "We are the best, we are the best", ku kuma sai ku ce "To the best".
Malam Aiman, kana tare da shi?
Ina tare.
Like this, all saying that we are the best, we are the best.
To the best.
So you have to say in ka gane kana sautin ka ali ne ko ba ka ba, yana ɗagawa sama.
Aiwa.
Amsa da ƙarfi mutum saboda wannan rana ce muna so
Ranar farin ciki.
Muna so mu saka wanda suke kusfa kusfa, lungu sako ayin kan, muna so su anshi wannan nishaɗi na yau, muna so su yi nishaɗi tare da mu. Yau take, yau take That's good.
sallah.
So mutumina, za ka amsa min da
Gaskiya kamata. Ani din ma yanzu na bara ma aka sha ruwa.
Eh, gaskiya shi ma wancan yana buƙatar ruwa.
Ya ƙara shan ruwa.
Ai ga ruwa da masa sha.
Kamar yadda man Salisu, kai ma ba za a baka a baya ba.
Eh, ina ji.
Za ka jefa mai nashi ne da Faransanci.
Kai ma za ka riƙa taya mu amsawa "To the best". Inda muka maimaita "We are the best", We are the best, to the best.
ba Ba da Faransancin ba?
You have to say, za ka ce da wuri, za ka faɗa "To the best".
We are the best, we are the best.
To the best.
We are the best, we are the best.
To the best.
We are the best, we are the best.
To the best.
We are the best, we are the best.
To the best.
Africa, up, Africa, Africa, up, Africa. Africa TV3, Africa TV3, we are the best.
To the best.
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 Mu ne na uku Africa mun mamaye.
Mun mamaye.
Mu ne na uku Africa mun mamaye.
To the best.
Bismillah ilahu rabbi Allahu sarki na, sarkin da ya kagi duniya shi yayyo wata rana. Ni na sa sunanka sarki na a farkon faruwa kaina, kuma na roki dubin salati rabbi karin ninka ga manzona. Ya rabbi ka amshi roko na, ka sa haske a lamarina ya zamo jama'a mu gano mu kunna TV3, Africa TV3, Africa TV3, we are the best.
To the best.
Are the best.
To the best.
We are the best.
To the best.
Mu ne na uku Africa mun mamaye. Mu ne na uku Africa mun mamaye. Afirkan ma yau muna murna da wanga gida na alfarma mai kawo shirye-shirye da faɗakarwa fanni-fanni da dama na nishaɗi, nasihohi koko ilimi, dukkan mun ba da himma masu kwazo wannan ko babu dama. Jama'a ku taho mu kama, taho mu kama ni na girma. Jama'a ku taho mu kama gidan TV na girma. Burin shi ne mu gano mu saita TV3, Africa TV3, Africa TV3, we are the best.
To the best.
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 Mu ne na uku Africa mun mamaye. Mu ne na uku Africa mun mamaye.
To the best.
So ina ga so muna so ku nishaɗi a wannan rana mai girma, ku farin ciki yan uwa da abokan arziki ayyin kan.
Wannan kenan.
So kafin kuma mu ƙara muku da wasu baituka, so ku zama tare da mu.
To wasu baitukan da za a ƙara na Afirka TV din ne ko na bukukuwan sallah ne ko na ranar sallah?
Ranar sallah an yi mata shiri, an mata shiri, an yi mata rubutu tsaf. To amma da yake
ba shirya bayyanawa ba.
Da yake kuma ba shirya, akwai wani reception da bai kare ba kuma ake so.
Na'am. To bari in dawo zuwa ga ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, na ji waƙan nan kamar ta so ta sa ka zumuɗi. Kana gincire haka sai kuma ka tashi kana kallon ikon Allah. Wai aka ce na kwance ya faɗi. Wannan waƙar wani irin hasashe ta sa ka lokacin da ka ji yana bayyana ta? Na ɗaya daga cikin babban jigon shirin da ya ƙara faɗi a ciki shine Afirka a Yau. Wani rukunin shiri ne wanda yake kwashe tsawon awa 2 ana gabatar da shi kuma kai tsaye.
Shi Afirka a Yau ɗin.
A wannan tasha. Shi Afirka a Yau. Duk ranar Lahadi.
Masha Allah.
To ya ƙunshi shirye-shirye da dama a ciki. Amma dai ba fashin baki za mu yi a kan shi ba. Ya kake kallon wannan waƙa da irin ƙoƙarin Malam Salim?
Gaskiya abu dole a yaba masa sosai, kamar yadda Malam Harun ya ce mutum kawai a take a wajen ya ƙirƙiri waƙa, to ba ƙaramin a fannin ba ƙaramin cin abinci zai ba. Yanzu da za a ce a bashi minti kamar 5 ko 10, to da waje zai wata kuma ta haura wannan. Tabbas zai ci abinci a wannan harka. Kuma idan ka lura, idan ka duba waƙar, daman waƙa ana so ta in a fanni in ta ƙare da ba ba ko kuma ƙaƙa, kuma idan mai kafiya, kuma idan ka duba a take a wajen yawanci da wannan take karewa. Kaga dole a yaba masa wannan hikimar da ya yi da kuma ƙwazo. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara masa fahimta a wannan, ya ƙaro basira. Kuma kamar shi wannan shiri na Afirka a Yau ɗin, tunda ka san ita Afirka faɗi ne da ita, kuma nahiya ce mai albarka.
Faɗi ne da ita.
Ga shi dai ta baƙaƙen fata ce, to amma nahiya ce mai albarka da al'adu kuma da yawa. Shi yasa watakil shi wannan shirin naku yake ɗaukar lokaci a duba al'adar can, yana janyo hankalin jama'a, musamman su kansu Turawa idan ka kalle su za a ga ai Afirkan tana burge su.
Haka kuma yana janyo hankalin jama'a. Haka.
Su musamman menene al'adarmu da har yanzu muka riƙe kuma ba ma shayi a duk inda muka dira mu nuna ta. To shi.
Shi sa take daɗa burge su.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Malam Salisu, ni ko jiya na so in ba da labarin wani bahillace, to amma sai Lawal ya hana ni. To ban sani ba ko kai dai ba za ka hana ni ba na sani.
A bara shi kawai.
In ba da shi ko?
Eh, ba matsala.
To shi kenan.
Amma kafin labarin wannan bahillacin, ya kamata mu ɗan taɓa ruwa kuma sannan ya kamata mu mamaye saboda yan uwan muna so ku yi nishaɗi a yau.
Eh to, wato
Eh, mu mamaye, mu mamaye, mu mamaye, mu mamaye,
Mamaye, mamaye,
wannan haka
mu
mamaye,
yake.
mamaye,
Mamaye.
mamaye.
mu mamaye.
Na'am.
To masha Allah.
Labarin dai.
Wato ka san jiya mun ta ba da labarin abubuwan da ba za a manta da su ba. Na ɗaya daga ciki na hannun damarka, budurwar shi ta zo ta sharara mai mari in gaya maka.
Kar ka ji komai, ya ce na hannun damanka, ni kuma hagu nake.
Hannun dama nake dai ina ne
Hagu ko? To hannun hagu.
Kaga a'a ba ni ba ne ba na hannun dama kaga to mai martaba ne.
Yawwa, ai amma hannunka mai sanda.
A ba ba martaba ba ne ba.
Mai martaba ya ce ba abin da ya same shi. Shi dai ya dai tsallake rijiya da baya.
Eh, gaskiya.
Na hannun na to na gefenka an sharara mai mari wajen soyayya.
Eh to halas na gani. A'a.
To kaga ba zai taɓa manta da wannan ba.
Ƙwarai ko.
Ni ko wani abu ne ya ban mamaki. Wani Bafulatani. Ai yau dole mu faɗa da babban baƙi ranar farin ciki ce. Su ji su ma su ji su yi nishaɗi.
Ƙwarai ko. Gaskiya.
Gaskiya ne.
A gabana abun ya faru. Ya zo da masakin shi, ka san masaki ai kai.
Eh to. Sai na ji.
Yauwa kana jin shi?
Na ji.
To aka dama mishi fura a cikin ƙwarya haka ɗan ƙoƙo da ake dama fura.
Aha.
Bafulatanin nan ni abin da ya fi ɗaure mun kai ya ban mamaki ko da dai ya kurɓa furan nan ya sha, ya ƙara shan wani ludayi sai ya girgiza kai kawai sai na ga hawaye suna zuba mai ido.
Allahu Akbar. Akwai abin tambaya dai.
Akwai abin tambaya. Na rasa ni to me zan ce mishi. Ina tsaye sai nake cewa to kai me ya faru ne? Kuma dai haka ba yaro ba ne irina, ya dai ɗan kai kamar su Harun haka. Ya ɗan manyanta.
Allah da iko yake.
Sai na ga hawaye bibbiyu fa suna taratata a idon shi.
A'a.
Na yi mamaki na ce to ɗayan biyu ko dai Bafulatanin nan ya tuno da ƙila mutuwar wata babban naggen shi ko kuma wani abu dai.
Me ma'anar nagge?
Saniya. Saniya yauwa. Ko dai wani abu dai daban ya faru. Haka dai na bar shi da abun alhininsa da abun al'ajabi.
Eh.
Sai ɗayan kuma wanda ake cewa labari ne da ya shahara ya yaɗu nasu ɗin ne su ma. Mai martaba ina neman afuwa. Wai mutumin nan kai Malam Salisu, ni fa kai nake ba labari.
Eh, ni na ji ai.
Yauwa kai nake ba labari ba.
Amma na san ba ni kaɗai ba ne ba, mutane da yawa suna ji.
Kuma ai mace kai ma kana ji na ko? Kai ma ina baka labari. Yauwa. Dan ban san Malam Salim ba ko akwai sanda bayan shi kada ya ɗauko.
Eh, ai akwai har da sukuf da buta. Ai wannan labarin Bahaushe ne ba Fulatani ba ne. Eh.
A'a, ka tsaya ka ji.
A bari a ida dai kai.
Shi gidan zoo ya je. Ka san yanzu bukukuwan sallah ake yi. Ana zuwa wuraren tarihi da makamantansu da sauransu.
Ƙwarai ko.
Kai Modibbo da ka shiga gidan zoo wai sai ka ga jimina. Ya tsaya ya gama ƙura ƙwaƙwalwar shi yana tunani. Sai yake tambayan na kusa da shi, yalla Bahaushe ne ko kuma wani ne daban? Sai yake cewa wai shi wannan abun raƙumi ne ya lalace ko kaza ce ta girma haka? In ko raƙumi ne lalacewar ta kai lalacewa. Ka san ita jimina wuya a gare ta ko dogo ga ƙafafu tsaye.
Eh, wuya, eh, ƙwarai. Ƙwarai.
In ko kaza ce to girman ya kai girma. In ko raƙumi da ya lalace haka to lalacewar raƙumi ta kai lalacewa. Ina fatan buzaye ba za su ƙullace ni ba. Mai martaba kaji wannan labarin.
Da Fulani. Fulani ba dama.
To, bari mu ƙara dawowa fagen shaƙatawar mu. Malam Aiman, ka ji mai magana kaza ta lalace ko kaza ta girma ko? Kai baka taɓa samun wani abun ban dariya ba ko labari haka da makamantansu? Ko kuma kai ma an taɓa marin ka ne wurin soyayya?
To labari dai ne cikin lokacin azumi haka.
Na'am. Ka sha ruwa?
Ah, wani
To.
Na'am.
To shi an gama sallar asuba. Ya zo dai ya dai fisge speaker har ya sunka ita wayan.
Wayanta, eh.
Kawai dai aka yi a bashi yayi magana.
Eh, wa'azi, eh.
To aka yi rigingimu da ya sinka wayan. To aka san yadda za a yi dai Eh, aka fita da shi.
Aka gyara. Eh.
To washe gari kuma
Bai daddara ba.
Eh, ya komo ƙofa na kulle.
Eh.
Ya je samo tabu wai zai kara ƙofa. Kawai dai shi dai ya shiga dai.
Shiga masallaci.
Yana da labarin da zai ba mutane.
To shi ko wannan mahaukaci wani labari ne.
To aka zo aka tadda shi dai gashi mutane aka zo aka ce in dai haka dai ne yana tare da ciwo gaskiya ya kamata mai.
Na'am.
To aka zo dai aka shiga masallaci mutum kamar shida haka an kama za a yi rukiya ya ce to kun gan mu nan ga wallahi in kuna son kowa ya san da zaman asirinku to ku riƙe ni.
To shi mai iskokan yake cewa a riƙe shi.
Eh. A riƙe shi. In kuka riƙe ni to zan faɗi asirin dukkanku. To wurin ne kowa ya firgita.
Ya ƙi riƙe.
Wani ya ce a'a gaskiya in dai asiri na ne to gara babu.
Baya so a bayyana. To sai ke jarumta ka riƙe shi.
Aka sake Haka aka bar shi dai.
Eh.
Kawai aka ji so aka ce wanda ba da mu ba.
Ba da su ba, kowa baya so asirin shi ya tono. Na'am. To duk da muna ganin kamar ƙarancin lokaci yana hararar mu, amma za mu so mu ji waƙa ƙarshe ko kuma wani abu na ƙarshe da aka tanadar mana da za mu rufe da shi.
To abin da za a tanadar na ƙarshe ba zai wuce muna nan dai akan bakanmu na kullu yaumin in za mu yi magana muna magana akan matasa. Kuma matasan nan so muke yi matasa mu dage da karatu, mu dage da karatu da kuma biyayya da iyaye. In muka dage da abu biyun nan insha Allah za mu ci riba a rayuwarmu. Eh, wannan shine shawarar da zan iya miƙawa matasa 'yan uwana kuma barka da sallah.
To barka ka dai. Ah, Malam Harun Rashid, na ji ka buga tagumi. Ko ka taɓa yin ruƙiya ne kai ma?
Ina kallon Ina jin Ina jin abin da yake cewa ne ban taɓa ruƙiya ba.
Rabin minti. An nuna mana lokaci.
Sannan a taƙaice tun da kace babu lokaci.
Amma ka sha gabatarwa iri-iri kuma ka sha mari.
Ba wai da wannan ba, amma ni abin da nake so na faɗa wa jama'a, duk da ba abu ne mai yawa kuma ba mu da lokaci, shine gaskiya babu abu mai haɗa kan 'yan uwa kamar sallar idi ko kuma ya kuke cewa
Bukukuwan sallah.
Bukukuwan sallah. To a taƙaice dai kaga mun jima mu haɗu da kai ba, gashi Allah haɗa mu. Mai martaba ina gana jima ban gansa ba sai yau. Bawan Allah dan uwa na ce shi ban gansa
Ba ka zuwa ziyartar
A ziyara ina zuwa wani lokaci, abubuwa na sun yawa. Almuhim Allah Ubangiji ya haɗa kulan mu sannan kuma ya sa a ida duk wannan
To shi kenan lokaci yayi. Haɗa hankulan mu kamar ma'aurata. Malam Salisu ƙarfe mana.
Su ma'aurata ne Allah zai haɗa kulan mu a bisa ga soyayya da abincin juna.
Cikin sakan guda, kalma guda da zaka
To gaskiya ina muku kowa barka da sallah da barka da shan ruwa kuma da nasiha kamar yadda ɗan uwan ya ce gaskiya ya kamata kamar mu samari haka mu kama jiki mu yi karatu saboda mu ceci gobe.
Na'am. Mai martaba, kai ma kalma guda da zaka rufe da ita sai mu ba Malam Salim dama ya rufe mana.
Na'am. Kalmar da zan ci rufe da ita ita ce ta godiya ga wannan Afirka TV kamar yadda take haɗa kan ɗalibai a Sudan. Allah Ubangiji ita ma ya ƙara ɗaukaka, su kuma ma'aikatan su ma Allah ƙara basira, Allah kuma ƙara albarka. Wassalamu alaikum.
To masu kallon mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Bari in baku tare da Malam Salim. Malam Salim, a rufe mana.
Masha Allah. Za mu mamaye fa. Happy happy barkanmu da sallah. We are the best, we are the best.
To the best.
We are the best, we are the best.
To the best.
We are the best. We are the best.
To the best.
We are the best.
To the best.
We are the best.
To the best.
We are the best. Mun mamaye.
Mun mamaye.
Mun mamaye.
Mun mamaye.
Mun mamaye. Mun mamaye.
Mun
Mamaye, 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 mun mamaye.
Mun mamaye, mun mamaye, Mamaye.
Godiya ta musamman ga Malam Hani da ya kasance tare da mu, da Abdulrahman a ɓangaren ɗaukar hoto, da Suhaib Abdulsalam, duk da sauran waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri. Sai kuma Malam Salisu Abba Salisu wanda ya hidima wajen har haɗa muna abubuwan ci da makulashe. Sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka.